Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Zauna na haɗa kaina da gwiwana. Ya kamata a ce na saba da wannan ƙamshin turaren Almadinan Nuriya. Cikin sauri na ɗago kaina saboda na san ƙamshin turaren.
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka, kashi na 7.
Na san ƙamshin turaren wannan mutumin da ya taimake ni har kusan sau biyu. Muka yi ido biyu da shi, abinka da mara gaskiya. Sai na dukar da kaina ƙasa, na ɗan gyara zama na kaɗan. Gefe na ya shimfiɗa sallayar shi ba tare da ya fuskance ni ba, ya ce min, "Ya jikin naki?" Na ansa da alhamdulillah. Bai ƙara ce min komai ba, sai ya ci gaba da lazimin shi, bai ko ƙara kallon inda nake ba. An idar da sallar azahar, ina son in je gurin barana. Kamar ya san abin da nake sakawa a zuciyata, sai na ga ya miƙe tsaye, ya miƙo min kuɗi masu yawa, ya ce in kai gida, ba sai na yi bara ba yau. Hawaye kawai ke zubar min a idona, ko godiya na kasa yi min. Haka na ɗan lallaɓa na kai ma Hajiya kuɗin, tana ta washe baki tana faɗin, "Ko ke fa, da kina nan kwance, da wa zai bamu wannan kuɗin masu yawa haka?" Ni dai ban san komai game da wannan mutumin ba, amma haka ya dinga taimaka min da kuɗi da kuɗin bara har na ji sauƙin jikina. Ita ko Hajiya bata taɓa tambaya na ina nake samo wa'annan kuɗin sabbi fil da su ba. Ƙamshin turaren shi da ke manne ma da kuɗin abin duba ne. Rukayya ce ta lura da hakan, saboda idan na raba biyu zan bata wanda muke ɓoyewa kullum kullum. Rannan ina bata sai ta ce min, "Fadima." Na ce, "Na'am." "Wa ke baki wannan kuɗin masu yawa haka kullum?" Shiru na yi na ɗan wani lokaci ina wasa da 'yan yatsun hannuna. Ta ƙara maimaita tambayar. Cikin tsanaki na warware mata tun lokacin da na fara ganin shi a masallaci har zuwa yau. Ta nisa a hankali ta ce, "Kuma bai faɗa miki ko shi waye ba?" Na ce mata a'a. Shiru ta ƙara yi tana nazarin magana ta. "Ki dai bi a hankali kin ji, don mutum abin tsoro ne. Inda na ɗan ji sanyin magana taki da kika ce ya kai ki asibiti kuma ya ce ki gwada mai gidanku. Kada ki yarda wani ya san gidanku Fadima, saboda Hajiya, kin ji ko?" Tunda na ga na ji sauƙi sai ban ƙara bari mun haɗu da wannan bawan Allah ba. Na canja gurin yin harkokina, sai in je in saro kaya irin su jakkuna, takalma da dai sauran kayan da na san mata na buƙata. In dinga bi masaukin alhazai ina sayarwa, ina samun riba masu yawa. Hajiyanmu sai tana rena kuɗin da nake kawo mata, wai sun yi kaɗan, ita ta fi gane ma in dinga fita bara, ya fi kawo mata kuɗi da yawa. Da ta ga na ƙi zuwa bara, rannan na kawo mata kuɗin, sai ta watsa min su a fuska, ta dinga surfa min zagi wai ina mata baƙin ciki yanzu, don kar ta samu ƙaruwa da ni. Tun tana zagi har ta hau faɗa da dukana. Sai da na jibgu sosai wurin Hajiya sannan na samu maceta aka ƙwace ni kacal a hannunta. Duk wannan dukan bai sa na koma wurin da zan ga bawan Allah nan mai taimakona ba. Sannu sannu mahajjata suka watse, kowa ya koma ƙasar shi. Aka bar mu mu 'yan laɓe muna ta laɓe-laɓen mu don kada a kama mu. Dan da an kama ka sai yadda hali ta yi da mutum. Irin wannan lokacin ba komai muke samu ba sosai. Don haka mazanmu da matanmu 'yan takari sai mu dinga bin gidaje muna aiki ana biyan mu kuɗi. Mu ma dai irin haka ne ta kasance da mu. Wani Alhaji aminin hajiyanmu ne, ina ganin shi yana yawan zuwa wurinta anytime. Shi ya taimaka mata ya samo mana guraren da za mu dinga neman kuɗi don kada a zauna haka nan. Duk da aikin da muke ɗan yi muna zuwa bara dan lokaci-lokaci, saboda kasancewar ƙasar Makka kullum cikin yawan baƙi take, ba ka gane dare rana, anytime akwai jama'a a garin. Abin da ba mu sani ba ni da Anty Ruƙayya shine Sukaina ta gane inda muke ɓoye kuɗinmu, sai kawai mu ga kuɗi yana ragewa. Ni dai tunda na ga kuɗi na rage yawa, na ɗauka antina ce ke ɗauka tana wani larurarta da shi. Ita kuma da ta ga haka sai ta ɗauka ai ni ce ke ɗiban kuɗin. Sai dai da ta ga da gaske ana zarar kuɗin sosai, ta ce min, "Fadima, me kike saye da kuɗi ne haka?" Cikin mamaki na ce, "Wane kuɗi kuma?" Ta ce, "Wanda muke tarawa mana, ni tun da nake ban taɓa ɗaukan ko ƙwandala ba a ciki. Yo ni ma me zan saye da kuɗin? Kaya dai tun wanda baban Nailabin suka yi min su nake ta sawa a jiki." Nan da nan na ga ta shiga cikin wani hali. Ta kai zaune tana faɗin, "Mun shiga uku. Akwai wacce ta gane inda muke ajiye kuɗinmu har take ɗiba. Na ɗauka ko ke ce.
Ai sai da na ga abin yayi yawa shi yasa na tambaye ki yau. Ni ma na ɗauka ke ce ke amfani da su ai. Yo wani amfani kuɗin da saura kaɗan mu haɗa kuɗin komawa gida mu huta da wannan baƙar wahala. Cikin ɓacin rai ta ce, ai kuwa zan gane ko wace take mana wannan shirin. Tun daga rannan muka canza gurin ɓoyen kuɗinmu, amma muna ɗan ajiye saura a gurin. Antina ta kula kullum za mu fita Sugaina ce ke zama bayan fitar mu. Yau bayan duk mun fita sai aka bar ta a baya tana faɗin wai sai ta ɗan gama abin da za ta yi za ta fito. Har Yumma da Mari suna mata ba'an wai ta dai saba da zama a baya yanzu. Bayan fitar mu da 'yan mintoci sai kawai ta nufi wurin da antina take ɓoye kuɗin can bayan firij ɗinmu, ƙasan wani tsohon basket da muke tara tsofin kayanmu a ciki. Ta buɗe raggan da muke ƙulle kuɗin kenan Ruƙayya ta shigo ɗakin suka yi arba da juna. Raggan da sauran ɗan ƙunshin ta karɓa a hannunta ta juya tana faɗin, mun barki da Allah muguwa. Cikin ɗaga murya tana borin kunya take faɗin, eh an ɗauka ɗin, ai ke ma sata kike yi wa Hajiya shi yasa ni ma nake ɗauka. Ashe wai saurayi ta yi ɗan bagaladi shi take ba wa kuɗin sosai, shi kuma sai yaudarar ta yake yi yana karɓar mata kuɗi yana lalata da ita, wai ba zai bari a kama ta ba. Nigeria, Dogon Daji. Ranar da Malam Jibo ya dawo ranar ya kai saƙona gidanmu da kanshi. Inna tana zaune bakin murhu tana haɗa miyar maraice sai ta ji ana kwaɗa sallama a ƙofar gida. Yaranta duk sun tafi makarantar Islamiyya, ta koma ɗaki ta ja hijab ɗinta ta yafa zuwa ganin wanda ke mata sallama a ƙofar gida. Ta kusa kaiwa ƙofar gida yayi daidai da yaran sun dawo daga makaranta. Su suka fara gaisawa da shi suna faɗin, Alhaji wo Alhaji wo, yaushe an ka dawo? Ya ce yau muka sauka. Sai ga Inna, Alhaji Jibo kai ne tafe, lale da dawowanku. Bayan sun ɗan gaisa, Inna tana gefe guda tsugune tana sauraron abin da ya kawo shi gidanta yau. Ya tura mata saƙon gabanta ya ce, ‘'yar Kulu, ta ce na'am. Ya sake cewa Fadima ta ce in kawo miki wanga saƙo. Zumbur Inna ta miƙe don kaɗuwa jin sunan Fadima da ta ji an yi. Ya ci gaba da faɗin, awo ita ta ban wannan saƙo ta ce in kawo miki inda kike kuma tana gaishe ku. Ai ko motsi bata iya yi ba daga inda take. Hafsa ta ce kaga Fadima shin? Ya ce ai kwa ganau nake ba jiyau ba. Ai ko Inna sai kuka ita da yara tana faɗin wayyo Allah ita Allah Fadima, wayyo Allahnta Fadimarta, wayyo Fadimarta, Fadima dan Allah ki yafe ni, na kai ki ga halaka. Malam Jibo da ke gefe rakuɓe shi ma hawayen yake gogewa. Ya gyaran murya tun jama'a ba su taru ba ya ce ke Hafsi, shiga da kayan ga ciki tukunna. Shiganta ke da wuya sai ga jama'a sun fara taruwa gidan jin kukan 'yar Kulu da yaranta. Shin wai me ke faruwa ne nan ga? Fadima ta ya gani Makka. Makka fa? Awo, ita ta kuwa ka gani? Nan ya shiga basu labarin yadda suka haɗu da Fadima da kuma irin taimakon da ta yi mai har da sayayyan tsaraban da ta taya shi ya saya. Abu guda ya ɓoye bai faɗi ba, gudun da ta yi na kai shi masaukinta. Kowa yana ta al'ajabin wannan maganar ta Malam Jibo, wato Fadima na nan da ranta a Makka zaune daram kuma hannun mutanen kirki masu mutunci. Ya yi haka nan dai cire zargin yarinya Kamila mai kirki Fadima a zukatan mutane. Sai da komai ya lafa an watse kowa ya koma gidan shi yana faɗin albarkacin bakin shi. Cikin dare Inna ta da Hafsat ta buɗe masa saƙon da Fadima ta aiko da shi su gani. Dogayen riguna ne da zanin gado cotton masu kyau kala biyu, sai kuɗi wanda ya kai kimanin kuɗin Najeriya 100,000. Ai ko hankali Inna ya ƙara tashi, sam bata yarda da maganar Malam Jibo ba. Tun da safe ta ɗauki kayan ta je gidan yayanta Malam Sale ta kai mai. Shi ma yana gani ya ji tsoro, anya kuwa yarinya ƙarama kamar Fadima za ta ba da wannan saƙon a kawo mata gida? Sana'ar me take yi can da har ta samu wannan kaya haka masu kyau da tsada? Ya tashi ya je gurin Malam Jibo da kanshi. Nan Malam Jibo ya ƙara yi mai bayani dalla-dalla har ya fahimta. Malam Jibo ya ƙara yi wa kawu godiya irin ɗawainiyar da ya yi masa a can. Duk da Malam Sale ya kwantar wa Inna da hankali ya ba kowa saƙon shi. ‘Yan uwa suna ta murna da saƙon da na aika musu da shi. Amma ita Inna ji take kamar ta yi ihu ta ganta Makka. Magana ya kama yawo a gari, Malam Jibo ya ga Fadima a Makka tare da matar da Gajiya ta sayar mawa ita. Har zuwa ake yi ganin saƙon da Fadima ta aiko da shi ana ta mamaki. Bayan kwana 2 Inna ta ɗauki kuɗin ta kai wa Malam Sale ta ce ya yi abin da ya dace da kuɗin. Shi ko sai ya ce ta cire masu yawa a sai kiwo da su, saura ta sai abinci su ci ita da yaranta. Har Inna ta so ta ƙi wannan shawarar, Malam ya ɗan lallaɓa ta har ya shawo kanta ta yarda. Ya ce kowa da hanyar da Allah ya yi mai na arzikin shi. Ƙila arzikin Fadima Da su yana can ne, shi yasa ya kai Fadima har can inda kowa nata bai taɓa zuwa ba, gashi kuma Malam Jibo ya ce tana zaune da mutanen kirki. Da haka Inna ta ɗan sake jikinta, ta ba wa kowane yaro kayan shi, ta ce ya sa. Zanin gado kuma za a ajiye ma Hafsat na aure, dama aurenta ya kusa. Tun lokacin Inna 'yar Kulu ta ƙara mai da hankali ga addu'a, tana neman Allah ya ƙara kare mata ɗiyarta Fadima. Ahmed. Wane ne Ahmad wai? Ahmad wani bawan Allah ne ɗan shekara 30 da haihuwa, fari ne irin farin da ba za ka iya gane cewa ba a cikin jinsin Larabawa baƙaƙe yake ba, saboda sajewan da jikin shi ya yi da su. Ɗan Najeriya ne da ke zaune a babban birnin Riyadh ta ƙasar Makka. Karatu mahaifin shi ya kai shi can, daga nan wani kamfanin tatar mai ta ƙasar Saudiyya ta ɗauke shi aiki saboda ƙwazon shi da zama gwani a fannin gyare-gyaren kayan na'urar mai wannan fannin. Injiniya ne a ma'aikatar da yake aiki, ƙwazon shi da zama gwani ya sa suka ƙi barin ya bar ƙasan. An tura shi sauran ƙasashen duniya ya je ya ƙaro ilimi sosai. Sauran refiners na ƙasar Saudiyya masu zaman kansu suna hayan shi don gyara masu na'urarsu idan sun samu matsalan aiki. Don haka kuɗi na shigo mai ta kowane hanya time to time kamar ruwa. Ahmad mutum ne shiru-shiru wanda bai son magana, kuma shi bai son hayaniya a kusa da shi. Mutum ne wanda bai wasa da ibadan shi ko kaɗan. Duk abin da yake yi lokacin sallah bai wuce shi. Hakan ya sa ko da yaushe za ka same shi a masallaci yana ibada. Sai kuma ranakun aiki ba kullum ne za ka gan shi ba. Yana da sha'awan business sosai, don haka ne ma ya buɗe wasu shagunan masu kyau da kaya masu ma'ana a cikin garin Riyadh da kuma garin Makka. Shagunan suna tashe sosai saboda kaya ne irin na zamani za ka gani a cikinsu. Idan lokacin aikin hajji ya yi, hutu yake ɗauka ta musamman don yin ibada. Baya ƙaunar irin ɗabi'ar da ya ga matan Najeriya suna yi a can, don haka shi ko sadaka baya ba irinsu. Don ya san kwaɗayi ne kawai ya kai su, ba wai rashi ba. Ahmed haifaffen garin Maiduguri ne, mahaifin shi shine Zannan garin Maiduguri. Tun yana jariri mahaifansa suka rabu. Hakan ya samo asali ne tun daga komawa gida shan ruwan zafi da mahaifiyar shi ta yi. ‘Yan uwanta suka riƙe ta a gida suka ce ba za ta dawo ba. Dama ba wani daɗi auren ya yi ba. Aure ne na gida, aure ne na dangi ‘yan uwa suka haɗa tare da sa hannun mahaifin shi, wato Zanna Lawal. Mahaifin shi a London ya zauna, ya auro Hajiya Mama, a can suka haɗu da ita. Ƙanwar wani abokin shi ne da suka yi karatu can. Ganin kirkin da ke ga Zanna Lawal ya sa yayan Amina ya haɗa su aure, da yake shi mutum ne mai haƙuri, sai ko ya amince da tayin abokin nashi. A Kano aka ɗaura auren, aka kai mashi ita can inda yake aiki London. Sai da Hajiya Mama ta haifi ɗiya uku duka maza sannan suka dawo Najeriya da zama. Irin ɗabi'unta ya sa mahaifiyar Alhaji Lawal Zanna ta ce dole ne ya biɗi 'yar gida ya aura, saboda ga shi da abin hannun shi amma ba dama 'yan uwan shi su zo gidan shi, sai a ce ai ba su faɗi cewa za su zo a ranan ba. Dole mutum ya haƙura ya koma inda ya fito ko kuma yunwa ta kar mutum. Ire-iren wannan halin ya sa mahaifiyar shi ta je can ƙauye cikin dangi ta samo mai mata 'yar asali da mutunci. Tun da aka kawo Yagana gidan Zanna ta koma kamar boyi-boyinsu, ita ce mai musu aikin komai a gidan. Wani fitina ma wai sai dare ya yi ƙarfe 9 za ta yi masu pepper soup na kifi ko kaji ko kayan ciki. A haka Yagana ta yi ta bauta a gidan, ba wani jin daɗin aure da ta sani. Da rabon cikin Ahmed ya zo, lokacin Hajiya Mama ta tafi garin Kano ganin gida, shine rabon Ahmad ya ratsa a tsakaninsu. Aiko tun da Mama ta dawo ta ga alamar ciki ga Yagana, aiko ina wuta ta saka ta. Fitinar ma sai ta ƙara ƙaruwa fiye da na da, ga lalurar ciki ga wahalar aikin gida. Ta rame ta yi wani fayau da ita. Da haihuwa ya zo mata, tsohuwar da ke masa aike da sharar gida ita ce ta kama mata ta haihu, ta haifi ɗanta mai kama da uban shi sak. Sai dai shi yaron ya fi uban shi haske da kuma hanci na uwar ya ɗebo. Har kwana 2 ba a faɗa ma mai gidan Yagana ta haihu ba. Ba kula kuma ba abinci mai daɗi irin wanda ya kamata a ba mai haihuwa. Da ita da ɗan jaririnta duk suna cikin wahala. Sai da tsohuwar nan mai shara ta ga ɗiyar mutane na shirin mutuwa, sai ta saci jiki ta fita ta je ta faɗa ma wasu danginsu a cikin gari. Su kuma suka aika ma mahaifiyar Zanna Lawan don ta zo ta ceci ɗiyar mutane. Tsohuwar ba ta yi sanyin gwiwa ba, ta yi masu dirar safiya a gidan. Ya yi mamakin ganin su da safe haka, har mama ta fara faɗin, "Tau, mu ba mu san za ku zo ba, gashi ba mu yi abincin karin kumallo da ku ba." Tsohuwar ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ajiye abincinki, ina yarinyar mu da ta haihu?" A lokacin Zanna ya fito da ido waje ya ce, "Yagana ta haihu ne?" Ta kama wani inda inda tana cewa, "Dama na so in surprise ɗinka ne.
Ran nan ya ɗan yi ta maza ya daka mata tsawa ya ce, "Amina, ashe baki da imani ne haka ban sani ba?" "Yi min shiru," in ji mahaifiyar shi. "Ai duk abin da take yi da saninka, don kai ka ɗaure mata. Fito min da yarinya, gida ne gashi nan mun bar miki, ki jiƙa shi ki sha, babu ɗan uwan Lawan da zai ƙara zuwa nan muddin ina raye." Wani ɗaki da aka yi can bayan ɗakunan su, a ciki Yagana ke jego, a cewar mama wai kada ta ɓata cikin gida da ƙarni. Tunda tsohuwar ta zo ta tafi da Yagana garinsu bai samu zuwa gida diba su ba. Da ranar suna ya zagayo, 'yan uwan Lawal suka saka ma yaron sunan mahaifin Lawan, wato Ahmad. Sai da suka kai kusan sati 3 a gidan Lawal mahaifin Ahmad ya zo masu da kaya niki-niki da na uwa da na yaro. Tsohuwa ta yi ta masifa ta ce ya tafi da kayan shi, ita kuɗin shi bai dame su ba. Dama ta yi wannan haɗin ne don kada zumuncin shi da na 'yan uwan shi ya lalace nan gaba. Ya sa ta aura mai ɗiyar ƙaunata, saboda idan akwai 'yar uwar shi a gidan ai dole dangin su ganin ta ko da mama ba ta so. Sai gashi ashe shi mijin Hajiya ce sosai bata sani ba. Yana ta roƙon magiya da Allah da Annabi, ya tara ma tsohuwar jama'a aka bata haƙuri, ta yadda za ta karɓi kayan da ya zo masu da shi, amma batun komawa sai Yagana ta huta tukun ita da yaronta. Yau zai zo, gobe zai zo, shiru kake ji, ko da ya zo kuma har ya koma bai yi maganar komawansu ba. Ganin haka wani yayan Yagana ya bi shi har can birni ya karɓo mata takardar saki. Ya faɗa mai cewa dama don zumuncinsu da tsohuwa suka bashi Yagana, don tsohuwa da uwarsu abu guda suke, kuma ko da uwarsu ta rasu tsohuwa ce ta koma tamkar uwarsu, ita ce ke masu komai da ya kamata uwa ta yi wa ɗanta. Ya ce to ka gani babu yadda za a yi ta so abu wurinmu mu hana mata, mun gode ma Allah tunda mun yi mata biyayya mun baka ƙaunar mu, amma kai ka kasa mata biyayya ka riƙe mana ƙauna da amana. Tunda ɗan uwan shi ke magana ya sadda kanshi ƙasa bai ɗago ba har ya kai ƙarshen maganar shi. Tabbas ya san gaskiya ne ya kasa yi ma mahaifiyar shi biyayya akan wannan aure, wai kuma ba don bai son Yagana ba ne, a'a yana son ta amma ya rasa dalilin rashin kulatan da baya yi. Tun lokacin da aka yaye Ahmad sai riƙon shi ya koma hannun tsohuwa wato kakan shi. Ita kuma mahaifiyar shi Yagana ta yi wani auren nan ƙauyen su, ta auri wani malamin Arabiya mai karantar da yaran garin, hankalinta kwance. Tunda Hajiya Mama ta lura da cewa Alhaji Lawal yana yawan zuwa ƙauye kai ziyara wurin 'yan uwan shi, hakan ya sa ta yin tunani yanzu saboda ɗan shi yake yawan zuwa ƙauyen kuma yana kai mai abin arziki har 'yan uwansu suna samu suna amfana da Alhaji Lawal ɗin. Jifa ta mance cewar uwar shi ma tana ƙauyen zaune. Aiko sai ta
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.